Ya Allah, tabarakta wa ta'alait, kuma kai mai iko ne bisa dukkan komai. Ina yabansa, ina gode masa tabaraka wa ta'ala, ina kuma neman taimakonsa, ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, makaɗaicin sarki, ba shi abokin tarayya, wanda yake faɗi mulkin sammai da ƙasai duk na Allah ne, da kuma abin da ke cikinsu baki ɗaya kayansa ne, abin mallakarsa ne, shi ke yin yadda ya so a lokacin da ya so, irin kuma abin da ya so, tabaraka wa ta'ala. Na kuma shaidawa lalle fiyayyen talikai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne ko manzansa ne. Allah ka ƙara tsira da aminci ga fiyayyen talikai Annabi Muhammad da alayensa da kuma sahabbansa baki ɗaya. ‘Yan uwa musulmi masu daraja, ga fassarar khutbar mu a yau za ta kasance ne akan take kamar haka: matsalolin dunkulewar duniya ta hanyar kasuwanci da ci gaban masana'antu da ƙere-ƙere da kuma hanyoyi na sadarwa da kuma yadda ake warware irin waɗannan matsaloli a mahanga ta wato musulunci. Yanwa musulmi, lallai sabon tsari da ake faɗi a yau na wato dunkulewar duniya, kamar yadda zancen kenan cewa za a faɗaɗa ƙasashe duk su shiga cikin juna ta wace hanya? Ta hanyar kasu ciniki da kasuwanci da ƙere-ƙere da wato sarrafa abubuwa da kuma hanyar sadarwa da kuma kimiyyar sanin yadda ake wato samo labarai da kuma wato yaɗa su da ciniki iri-iri da labari iri-iri ta kowace wato irin hanya wacce ake gani in da wato an bi ta hanyar da ya dace da an samu sauƙin matsaloli da ake wato ciki a yau na tattalin arziki da kuma wato zamantakewa. Sai dai su iyayen wannan tunani da ita wannan fikira sun ce za a ci gaban kuma komai ya daidai, babu ruwansu da addini, ba kuma ruwan addini cikin ita wannan harka. Saboda haka sai wannan harka sai ta faɗi, sai ta lalace, saboda babu ma adalci wurin harkar kasuwancin da kuma wato tattalin wato arziki ɗin, domin kawai dabara ce ko dabo ake yi wa ƙasashe duk ku buɗe ta inda za a samu shigo da kaya ta ko'ina, ku sai dai ku zamanto masu kawai ci ku saya, su kuma suna ta ci wato gaba. Dalilin da ya sa wannan harka ta faɗi ita ce wato saboda ɗan adam shi ba sandararriyar halitta ba ce, shi ba dutse ba ne, shi kuma ba itace ba ne, bal shi wato abin an haɗa shi ne wato jini da tsoka ne shi, kuma aka sa masa zuciya, kuma aka busa masa ran da yake neman abincinsa, wanda shi ne ake samu ta imani da kuma wato bin Allah da kuma sanin ya kamata. Ashe wanda ya halitta bai san abin da ya cancanci bayansa ba. To buɗe duniya ta dunkule baki ɗaya, shi yasa ma kake ganin a yau daga cikin irin rikita-rikitan wannan shine mashasharan wannan zazzaɓin muran nan na wato da yake kashe mutane, wanda abin abu kamar da wasa yau ya zama annoba baki ɗaya a duk duniya. Kuma wannan shi ke nuna maka girman Allah, girman la ilaha illallah. Ka gane, duk ƙasashen duniya suna abin da suka ga dama.
Yau ka dubi iska fa kaɗai. Dama Allah ya ce ba wanda ya san rundunar Ubangijinka sai shi. Babu wanda ya sani. Duk makaman duniya ƙasashen nan suna da su. Suna da su. Ƙasar Sin ɗin nan a yau, a gaskiyar magana, ko Amurka ba ta kai ta ƙarfi ba. Ko Amurka a tattalin arziki, balle yawan jama'a, ta yi Amurka so nawa, ta ninninka ta ninkin ba ninki. Bal ta fi ta ƙasarta, ta kashe ta akan kasuwanci. Bal ta fi ta ta kowane irin yanayi. Amma duk mutumin da ya nemi kuma ya wuce gona da iri, to Allah sai ya jarrabe shi. Ba wani abu ba, babu komai, iskar da zaka shaka, la ilaha illallah. Sai gashi yau wannan iskar, gashi abu kamar da wasa, ta bakin na sha'iran Hausa, abu kamar wasa, ƙaramin magana ta zama babba. Yau gashi duk mai masu rutu ainihin Afirka ne, to su ƙasashen Turan da ta shiga mai yasa ba su iya ba? Dan Allah bai ga dama ba. Tabaraka wa ta'ala. Ƙasar Ingila ta shiga, ƙasar Jamus ta shiga, bal Koriya ta Kudu kam ita ce kuma ta biyu. Bal ta shiga ƙasashe da yawa, har ƙasashen Larabawa. To yau fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yau gwamnati ta suke bayani cewa fa ta shigo Najeriya, sai kuma Allah. Wani ɗan majalisar dattijai yana kumfan baki jiya, yana cewa ya dawo daga tafiya, ashe duk surutun da ake ƙarya ne cewa Najeriya ta yi shirin yadda za ta dirkaki wannan abu. Sai da ya zo ya sauka, sai ga a cikin laliban da ake ba ko da ya kama da wannan. So in kowa ma zai to saboda haka Najeriya ƙasar mu ta gado, sai dai Allah, Allah muke roƙo ya yi mana rangwame, ya kuma yaye mana, ya kawo mana, wato ya kawo mana sauƙi. To don haka kun ga ɗaya daga cikin shi wannan dunkulewar duniyar shi ya haifar da wannan dunkulewar duniya. To wannan yana daga cikin abubuwan da ya fito da wannan, shi kuma yake fito da hanyoyi na fasadi da ɓarna iri-iri, ta inda aka buɗe hanyoyi ko wasu irin fina-finai za a gani balle a Najeriya. Ko ɗan ƙanƙanin yaro in ya sai ɗan katin da ake sawa a kalli fina-finan duniya duk zai kalli. Amma su ga ƙasashensu sun tsare, baka isa ba sai an bi wasu hanyoyi. Shi yasa fasadi yau yake nan cike iri-iri. Shi yasa wato waɗannan abubuwa da kake gani ga sun sace mutane, fashi, shaye-shaye, kashe-kashe na abin da ko zamanin Fir'auna ko zamanin kafiran da sai gaba irin wa'annan duk ga sun zo sun wato mamaye yadda wato al'amura suke. To don haka ɗaya daga cikin abubuwan da ke sanya dunkulewar duniyan nan ke sake shiga cikin tashin hankali da wahala da kunci shine guje wa tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah kuma yana cewa lallai ga kowace al'umma mun sanya hanya, tsari da ya kamata a bi da kuma shari'a, doka. Mun sanya shari'a ta dokoki da kuma wato tsari na inda wato za a bi. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Har yanzu daga cikin abubuwan da ya sa mutane a yau suke bazama, suke kiɗima, kamar sa sauri ba wurin zuwa. Kaga mutum a mota fa a cikin gari ya taka mota wurin 80 ko 100, ana gudu, ana wane ne, bigi wannan, bigi wannan, wai kuma bayan minti ɗaya sai ga kuma wai ya aje mota, ko zai magana da wani, ko zai abin nan. Wannan rikici kaga abu ya wuce inda ake tsammani. Har yanzu mutane a kiɗima, a bazama. To daga cikin abin da ke sa rayuwar ta sake sa a bazama, a kiɗima, dunkulewar duniyar shine jefa tunani da zaton cewa wato wahalar tashi a nemi abin duniya ba ana nema ne don wata manufa ba, wata manufa wacce take Ingantacciya, nagartacciya, wacce take mai matuƙar amfani. Sai ka ga ba don wannan ba ne. Kuma an samu, sai a ciyar da dukiyar don riya, don ruba, don nuna isa, don takama, don wato wani abu cewa na ɗara, cewa a yi don ɗara sa'a ko wani abu. Yanzu in banda wannan dunkulewar duniya a yau, a yau sai ka ji 'yan Najeriya su ma suna sa bakinsu, ba tuwo, ba tsaro, ba komai, amma sai ka ji ɗan ƙwallo guda ɗaya, sai ka tara shugaban Ingila da shugaban Amurka da shugaban Jamus da shugaban ƙasashen Turai, sai ka tara 10 ba su ɗauki albashin da ɗan ƙwallo ke ɗauka. To ita ƙwallon in kai, mai take ƙara maka? Mai ta ƙara maka? Mai ta ƙara ba abin da ta ƙara maka. Mai ta ƙara maka? Har ma ka ji in ana bayani mutane su cewa ai in ba a isa a yi mana kaza ba, ba a isa a ci mu a gidanmu ba, mu za mu yi kaza. Mu waɗannan Najeriya wai ta ihu shi ma, a yi ta ihu ihu irin waɗannan abubuwa. To daga irin waɗannan su ne rikita-rikita. Allah Tabaraka wa ta'ala ce haƙiƙa mun halicci mutum cikin gwagwarmaya, cikin wahala. Wai shin to tunda shi ɗan halitta shi ne, wai bai tunanin cewa ba mai iko a kansa ne? In yi ta faɗi tashin ya samu shi kenan. Dama mun kashe kuɗin ma menene? A biki ne, a cewa na ɗara sa'a ne, a yawace yawacen banza ne, a kashe-kashen abubuwa ne ga sunan babu, amma zumuncinsa yana neman yayi wani abu bai yi ba. Allah yana kiranka ka je kai wata ɗawainiya, makaranta ta islamiyya a yi ta yadda ta dace, ko masallaci ko na ba zai yi ba, amma zai je wasu abubuwa a rasa. Har yana cewa na kashe dukiya mai yawa. Allah ya ce to shin yana tsammanin ba mai ganinsa ne? Allah ya ganinsa. Allah ya ce ashe ba mu sanya masa idanuwa biyu ba, da harshe da dimbarin baki labba guda biyu, ko muka shiryar da shi hanyoyi ga mai kyau ga kuma mara kyau. To me yasa bai kutsa cikin aikin da zai alkhairi ya taimaki al'umma ba? Wannan kenan. Da haka yan uwa musulmi, annabin tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah mabuwayi da ɗaukaka yana faɗi, lallai mu, inji shi Allah, mun saukar da dukiya ne don tsaye da sallah da ba da zakka. Dukiya ta taimake ka kai sallah. Ai ka samu dukiya kamata sallah ka tafi ta kowa, tafi ta kowa, don ba ka da barazanar maganar abinci, ko kuma in kana cikin halin lafiya ba ka da wata barazana. To ya kamata a samu ka kyautata kuma ka ba da haƙƙin Allah. Shi ne yake cewa oh, ɗan adam mai ban mamaki, da ɗan adam yana da ƙaton rami na wato dukiya da zunzurutun kuɗi na zinare da azurfa, da ya so a ce yana da biyu, da biyun ya samu, da ya so a ce a danko masa a ƙara masa da uku. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa babu abin da ke cika zuciyar ɗan adam ya toshe burinsa ya ƙare sai ƙasa, da yake dama shi ma da ƙasa aka yi shi. To in aka turbuɗa shi a cikinta dama tun da shi ɗanta ne, to a nan burinsa yake cika. Ma'ana ran da ya mutu ma buri ya ƙare. Wani yana kwance akan gadon ana cewa yana cikin rashin lafiya mai tsanani, amma burinsa ya wuce duk inda kake tsammani. To da ka ɗan adam haka yake. Kuma dama Allah ya riga ya ƙawata zuciyarsa da san abin duniya, kuma ba kuɗi ba bai isan kowa, ba wanda kuɗi ta bai san shi, babu shi, babu kuma wanda ba zuciyarsa ba ta san kuɗi, ko waye shi, ko malam waye shi, kowa yana so. To amma abi abin sannu a hankali, Allah ya taimake mu. To don haka ne ma annabi yake cewa madalla da dukiya ta gari a wurin bawan Allah na gari, wurin mutumin kirki wato na gari. Har yanzu daga cikin abin da ke jawo rikita-rikita A tunanin dunkulewar duniya a yau shine dunkulewar duniyar ta yi ƙoƙarin ta fito da wani shafi na cewa rayuwarka taka ce, kai ka mallake ta, ka yi abin da ka so yadda ka ga dama a lokacin da kake so. To wannan ba haka ba ne. Haƙiƙani da kai da kaya duk mallakan wuya ne. Ma'ana da kai da rayuwarka duk kayan Allah ne, duk kayansa ne. Shi yasa Allah yake cewa wato na ga Allah abin da ke cikin sammai da ƙasai da abin da ke cikinsu, halitta da mallaka kuma bayansa ne. Saboda babu wanda zai zo ya yi yadda yake so, don haka ne ko yadda ya ga dama. Shi yasa Allah ya ce ka ce ya annabi Muhammadu, wato sallata da ibaduna duka da rayuwata da mutuwata duk na Allah ne, ba shi abokin tarayya. Haka aka umarce ni, kuma ina daga cikin waɗanda suka miƙa wuya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Har yanzu daga cikin fikirar dunkulewar duniya inda ake so a sake lalata mu a gama da mu, shine wai tunanin cewa za a samu warakar duniya ta hanyar kimiyyar sadarwa ta yau. Ta yaya wannan hanyar kimiyya ta sadarwa a yau wacce take cike da guba da kunama da gwazarma da macizai da kunshe da labaran ƙarya da maganganu na ɓatanci da sharri da ziga, sai wanda Allah ya sa yake da tunani, kuma tana nan kullum aljihun kowa yana da ita. Har masallaci ba mu ba, domin shi bai yadda ba, su tura ba su yadda ba, har sallar ba su yadda ba sai ka zo. Shi yasa wani bai yadda ba ko ana sallar sai ya zo kuma sai ya kunna muku. Har yanzu ma yanzu wani ma tashi ta yi, kun ga mun yi magana wani ma an ji ma tashi za ta yi. Har muna sallah ma wani ba zai iya haƙuri ba. Kuma ina tabbatar muku wani saboda kamar ana fita cin hayyaci ne, wani wallahi ba za a rasa wanda ana yin yana sallah sai ya manta sai ce a alo ina sallah ne zan kira kamar idan yana ma sallah zai ce Allah dan jira ni kaɗan, dan jira ni kaɗan, kana ji ko to ina sallah ne zan sake kira ka. To wannan abin da ya kai mu kenan, kuma buƙatar su ta biya. Shi yasa in mutum bai zama to ya iya tantancewa ba, ƙwarai da gaske akwai alkhairi ciki, amma sharrin ya fi yawa. A haɗa faɗa har yaƙi an haɗa kan wannan abu. Wannan hanyar ta ɓata aure, ta ɓata komai. Yanzu dai babu wani fasadi da wata ɓarna da ake yi wanda wannan abin bai jawo ba. Yaran almajiran da suke bara aka ba su kuɗi, abin da suke zuwa su saya kenan. An sha labata bayan su abubuwa fina-finan batsa suke kallo, shi suke kallo duk ƙananan nan abubuwan kenan. Saboda haka al'amura sun lalace. Mace sai ta to yanzu shikenan, wato shafin fuskar littafi, kun gane ko? Kun gane shafin fuskar littafi ko? Eh, yawa, shafin fuskar littafi. Matar aure sai wai ta kulla abokantaka da wani, ko ba ka ba? In ka buɗe ma ga abokanta, shi ma mijin kuma ya je ya yi abokantaka da wasu matan. Wannan shine dunkulewar zamani. Saboda ina fata fahimta, matarka yanzu kai dai in dai mutum bai zamanto abin da annabi ce da youth shine sakaran namiji mara zuciya. Kuma aka ce shi ne a ai yanzu tunda dunkulewar duniya ta ba da dama kowa yana da sirrinsa, ba ruwanka. Shi yasa matar mutum, akwai mutumin da wato suka yi ta yi ba ta fuskar ba shafin fuskar littafi ba, a'a, ta hanyar wanda babu hoto ɗin suka yi ta magana, suka yi ta magana har suka yi alkawari, har suka haɗin da za su tafi. Yana zuwa sai ga matarsa ce, ita ma ta ga mijinta ne, shi da ita suka yi.
To ashe ka gani, shi ɗin inda wata ce, to shi kenan. Ita ma ɗin inda wani ne, shi kenan. To wa zai zargi juna? Kai yar iska, ta ce kai ma dai, kai ma dai ɗin ɗan iska ne. Ba da haka suke ba, ai ba wani abu. To waɗannan su ne yadda al'amura suke. To saboda haka wannan ba an fara kenan, ba a san kuma yadda abin zai je ba. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ce to kada malamai su yi, to malamai sun yi saboda karatu ana yi shi kenan. Sai ka gani wata zai ce ina son wannan, ka gani. To waɗannan su ne akwai al'amura wanda suke masu yawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana agaji. To Allah ya taimake mu. To shi yasa kun gani dole dole cutattakin su yawa, dole kuma talaucin ma ya yawa, taɓarɓarewar zamantakewa ta yawa, fasadi ya yawa, kashe-kashe ya yawa, zumunci ya lalace, abubuwa gashi nan baki ɗaya. Kai ina tabbatar maka ma yanzu karatu ma ya zama to bai da amfani. Domin yanzu ko jami'a ne, ko jami'a ka je ka ce wa za ka yi wa yara karatu, kana zaune kana jin kawai karatun wani ma kana ma yi kawai ya ɗauko wai shigo baka ba. A ƙasar Sin ɗin nan sai da aka hana shigowa da waye, domin ana ma lacca ɗin fito da fina-finan batsa suke suna kallo duk ko'ina. Kuma yanzu ma in ka ba wa ɗalibi aiki, dan yanzu ba a ma karatu a ɗakin karatu ba a yi. Da ka je shi kenan, da ya je ya kwafo sai ya maka maka shi kenan sai kawo. Gashi nan an kawo wato mashin mashin da suke iya ganowa satan abu ko ba sata kai ba, to haka karatun yake. Shi yasa yaro mutum zai university har yayi masters ma, in kace maka turanci bai iya ba. Wasiƙa wannan ya rubuta maka sai ya gagara. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana. To ina mafita? Mafita na ɗaya, yan uwa musulmi, shine ingantaccen imani wanda ya kuɓuta gabarin zaluncin kafirci da shirka. Domin Allah ce wanda suka yi imani ba su sirka ko sun cuɗa imaninsu da zalunci ba, to wannan suke da tsaro, suke samun tsaro, kuma su ne shiryayyu. Na biyu ba, konkomewa zuwa ga Allah da miƙa wuya zuwa ga Allah da haƙuri akan abin da ya umarce ka. Na uku fa shine lallai lallai riƙon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zamanto tauraronka mai girma, wanda kullum sirarsa za ka riƙa kallo don ka tafi da wato ita rayuwarka. Na huɗu, ɗabi'antuwa da kyawawan ɗabi'u da musulunci wato ya karantar. Na biyar, lallai lallai bin shiryar Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na biyar ko na shida shine a samu wadatar zuci. Na bakwai, a yi haƙuri da kuma wato rayuwa. Na takwas, a yadda da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaddaro. Allah muna roƙonka, wannan yanayi da muke ciki na wato dunkulewar duniya wai ta cuɗe ta zama ɗaya, wacce take barazana ga imaninmu, ga kyawawan ɗabi'unmu, da kuma gashi irin bala'o'in da suka shigo ta cikin haka. To kun gani bala'in da ya fara shigowa dama na fasikanci ne, tunda yanzu kowa maganan mace, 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 fasikanci, ga su nan waya, komai komai an shigo. To shine yanzu kowa ya tabbatar da cewa ya iya rubutu a cikin, kowa ya iya, zai tuntuɓi kowa. Mata aure yanzu mijinta ya zamanto shi ma gashi, shi ma matar ta zamanto ga ta nan, ga 'ya'yan, ga wane ne, ga komai. To yanzu a ƙarshe an fara shiga kuma cututtuki sun fara shigowa. Allah muke roƙo, ya Allah ka tsare mu da wannan cuta. Allah ka kare mu, ya Allah, ya Allah ka tsare mu, ka tsare ƙasashenmu na musulmi baki ɗaya. Duniyar ma Allah ya kawo mata sauƙi, Allah ya kawo sauƙi. To da akwai imani, to da sun koma zuwa ga Allah, domin rindina ɗaya ba kenan daga cikin rindinar Allah. Rindina ɗaya kawai, iskan mura kawai shikenan, in ta shaƙe maƙogoro shikenan sai ta kashe mutum, shikenan. Ba yadda za a yi. Kaga kamar a ƙasar Sin yadda ake kama kare haka, in an fito mota ba na'ura aka yi wa wani ya zo babban mota komai, ana yi wa motarsa sai ya nuna motar fa ba shi ba mutumin ba ma. Aka ce ina in mota ma ta yi, ana fitowa da shi Yana zai faɗa sai aka pum, aka sa masa wani abu, sai tsit aka ja, sai aka ja shi kawai yadda ka ake wa karen za a kama shi, aka sa shi kenan, an wuce, kuma ya tafi kenan. Kun gani ma da kansu akwai Wuhan, akwai garuruwan da aka je na kashe su, ko ba haka ba? Duk wanda unguwa ce an san sun kamu sun abin nan gaba ɗaya, harbi sosai. Eh, ana ta harbe su, ana ta kashe su. To amma abin ya tsaya. To Allah ya yi mana masifa, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana rangwame. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya yi mana wannan bala'i, Allah ya tsare mu. Wai ƙasashen Turawa ma ya balle Najeriya. Najeriya mana yadda muke, zazzaɓin ɓeran nan mai aka gama da shi, balle wancan zazzaɓin ɓeran, ko ba haka ba? Banda Allah bisa rama sai kwantar. Dama in ya taso daga kamar watan 12 na Turawa, to zuwa watan 3 sai kaga ya tsaya. To Allah cikin rahamarsa kuma sai ya tsagaita mana abin. To shikenan, ga kuma wani ya taho. To yanzu wa ya sani yan waɗannan dugul-dugul ɗin mutane, kaga wannan yayin baka san ta wanda zai shigo ba. Shikenan, da ya kalle ka aka ba kuma taɓa juna ba, in ka sha iskar shi shikenan, sai da Allah ya Allah ka mana sauƙi. Amma yawa musulmi mai ƙoƙari mu kiyaye abin da aka ce mu kiyaye, kiyayewa yawan wanke hannu ɗin nan, kuma kar a share majina haka, a yi haƙuri. Ko mutum ya zo ma ka tabbatar ba wani abu ne, in dai kana abin assalamu alaikum, ina fata an fahimta, sai a masa gaisuwa Allah raini, ko haka ba, gaishe ka, gaishe ka. In akwai irin wa'annan, ka gani, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil. Allah ya taimake mu. Faransa sun kira ni an min hira cewa to yanzu ya ƙasar Saudiya ba ta ce ai sun yi daidai, ai daidai kenan. An tau kasan mutane yanzu nan za a fara ba ku yadda da Allah ba, ce a wannan shine ma yadda da Allah ne. Abinda suka yi sun yi daidai, shari'a ce, doka ce, kuma daƙile ɓanna shi ake gabatarwa bisa akan neman amfani. Bal sunna ta tabbatar, annabi ya ce in akwai annoba a wuri, wanda yake ciki yayi haƙuri, kar ya fito, yayi tawakkali, dan kar ya zo wanda yake kuma ba a wuri yake ba, to kar ya dai shiga. Haka annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.